Allah ya musu jagoranci. Alhamdulillah, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tasirantar da wannan wa'azi yanzu da bayan yanzu. Mai biyo bayansa shine jagoran tafiya, shugaban majalisar malamai na jiha, Malam Haruna Ibrahim Gashuwa. Tare da shi akwai alaramma Malam Abbas Ali Ibrahim. Malamai, bismillah, Allah ya taimaka. Zo ka wuce. Waye kuke buta? Ani na sunkuya masa da wayar. Oho, afuwan malamai mahalarta wannan wa'azi. An sanar da ni in faɗa wa malam ya ɗaga murya ta neman taimako don ci gaba da ayyukan addinin Musulunci, kamar yadda muka saba gani kuma muka ga an saba yi. Saboda haka yanzu alaramma, tunda kai za ka ja baƙin nan, ka jawo mana baƙin ayar neman taimako mana, jama'a taimaka fi sabilillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ayyuhal mustami'un alkiram. Na sake dawowa ne a gurguje saboda an ba da umarni na alkhairi cewa mu taimaka fi sabilillahi, mai taro, mai kobo, mai sisi, fi sabilillahi. Mun sani cewa addinin musulunci Allah yana wanzar da shi a duk yanayin da ya ga dama, amma magana ingantacce ya tabbata, addini baya tafiya sai da abubuwa guda uku: da ilimi, da dukiya, da mulki. To muna neman a taimaka fi sabilillahi, mai tare da kobo, yan agaji a zagaya fi sabilillahi, musamman kamar yadda ayar nan da malam ya ja, kamar da malam Ibrahim Mai Gana ya faɗi, wayannan aya sun kai shekaru 43 a kunnuwanmu kuma a zukatanmu. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum Bi amwalikum, bi amwalikum wa anfusikum. Akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci, masallaci na biyu, wato masallacin Adamu Waziri. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Wannan taruwa tamu mun zo ne don gabatar da wa'azi a mataki na jiha ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da headquarter ta take Jos, wacce marigaya a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya ya assasa ta kuma ya jagorance ta har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Muna fatan Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, tare da mahaifanmu da malumanmu da sauran ‘yan uwanmu na aƙida, yaransu da manyansu, da maza da mata, da dukkan malamai na sunna duk inda suke, na nesa da na kusa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, gaba ɗaya Allah ya gafarta musu. Mu kuma sanda duk rayuwarmu ta zo ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya tabbatar da dugaduganmu akan wannan tafiya har mutuwa ta same mu a kai. Kuma Allah ya sa ‘ya'yanmu su gaje mu, su ɗora akan abin da muka yi, kuma Allah ya ba su ikon yin fiye da abin da muka yi. Jagoranmu a mataki na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, muna fatan Allah ya ƙara mar taimako da cin nasara. Allah ya taimaki wannan dattijo ya ba shi kariya, da mataimakansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma mataimakinsa na biyu a Sheikh Saidu Alhassan Jingir, da shugaban majalisar gudanarwa a Sheikh Abdulnasir Abdulmuhyi da 'yan majalisarsa, da daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da 'yan majalisarsa, da dukkan mu mabiya tun daga mataki na ƙasa ya zuwa jihohi, ƙananan hukumomi har zuwa sassa, Allah haɗa kanmu akan gaskiya. Allah ya cire mana hasada da ƙiƙi juna. Allah ya sa mana son junanmu da ƙaunar junarmu. Allah ya albarkaci rayuwarmu ta zuri'armu baki ɗaya. Bayan haka nan malama sun gabatar da wa'azi, wanda wannan shine wa'azi na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wa'azi akan a kirayi mutane ga abin da zai rayar da su, wato ya rayar da su rayuwa ta haƙiƙa wadda take da ma'anar rayuwa, shine rayuwa akan ƙa'idoji da dokoki na shari'ar Musulunci. Allah ya tabbatar da mu a kai. Ya jama'ar musulmi, mu sani cewar Allah ya taimake mu, ya ɗaukaka darajarmu, da ya sanya mu cikin halitta ta mutane, bai sa mu cikin dabbobi ko tsuntsaye ko ƙwari ko waɗansu halittu daban ba. A mutanen ma, sai Allah ya ɗaga darajarmu, ya sa mu cikin waɗanda suka yi imani da shi, kuma suka yi imani da annabawa, sannan kuma ya sake zaɓar mu, ya sa mu cikin al'ummar mafificin annabawa, kuma ya ba shi littafi mafifici shine Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba mu ikon gode ma waɗannan ni'imomi da kai mana ya Allah. Allah ka tabbatar da diga-diganmu a kai, zukatanmu su tsaya a kai, Allah ka hana mu kaucewa. Wato, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya zo mana da ɗabi'u kyawawa, Waɗanda in mun bi za mu samu shiriya, don Allah ya ce, wa in tuti'uhu
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce, idan kun yi ɗa'a ga manzon Allah, Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam, to za ku shiryu. A rayuwarku za ku samu shiriya, makomarku kuma za ku samu kyakkyawan sakamako na shiriya zuwa ga Allah. A shi Annabi sallallahu Alaihi wasallam, aikin da aka aiko shi shine ya isar da manzanci, kuma ya riga ya isar, don haka babu abin da yake kansa illa ya isar da manzanci, kuma ya isar. Cikin kyawawan ɗabi'u wanda Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya karantar da mu, akwai tsayawa akan gaskiya. Mutum ya zamo maganarsa gaskiya ce, aikinsa kuma ya gaskanta wannan maganar da ya faɗa, domin mafi kyawun magana ita ce wadda aiki ya gaskanta ta. Nabi sallallahu Alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya ce, Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Abinda ake nufi jin tsoron Allah shine in ya kafa doka kada a saba, ga abin da ya hana kada a yi, sannan kuma abin da ya ce a yi, to lalle a tabbata an aikata shi, wannan shine jin tsoron Allah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, kuma ku zamo tare da waɗanda suke masu gaskiya, wanda in sun faɗi magana to suna aikata ta a aikace. Ku zamo tare da su. A hadisi Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya ce, Inna sidqa yahdi ila albir, wa inna albirra yahdi ila aljanna, wa inna rajula la yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Wato mutum, wato ita gaskiya, idan mutum ya tsaya yana yin gaskiya, to tana kai shi ne zuwa ga yi wa Allah ɗa'a. Ya zamo ya tafi daidai da yadda shari'a ta ce, saboda me? Yana ƙoƙarin yin gaskiya a maganarsa, yana ƙoƙarin yin gaskiya a ayyukan shi. Don haka yin wannan gaskiya ɗin sai ta kai shi zuwa ga wato ɗa'a ga Allah. Shi kuma ɗa'a ga Allah yana kai mutum zuwa ga shiga aljanna, wanda ba mu da wani buri da ya kai mu samu aljanna. Mutum zai dinga yin gaskiya a magana, ko yana kwatanta gaskiya a duk abin da zai yi, yana son ya zama babu gaskiya, babu cuta, ba ha'inci a cikin shi. To in yana ta yin haka, har sai Allah ya ce mala'iku, ku rubuta a cikin list ɗin masu gaskiya. Wanda ku aka rubuta shi zuwa a list ɗin masu gaskiya zai zama cikin ‘yan aljanna, Allah ya sa mu a ciki. Don haka tsayawa akan gaskiya yana fitar da mutum daga kunyar duniya, yana fitar da mutum daga kunyar lahira. Kuma gaskiya a ita ne in an riƙe ta za a samu cimma nasara har abada. Wanda yake kan gaskiya bai taɓa zamawa ya taɓe ba, ko da ya gamu da jarrabawa da farkon al'amari, a ƙarshe sai Allah ya taimake shi, ya fitar da shi daga cikin wannan jarrabawa ɗin. Amma akasin gaskiya ita ce ƙarya, to ita kuma halaka ce. Annabi sallallahu Alaihi wasallam yana cewa, alaikum, iyyakum wal kadhib, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, wa innal fujura yahdi ila an-nar, wa inna rajula la yakzib wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhab. Wato, Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya ce, kashedinku, ina muku kashedi daga wato yin ƙarya. Ku guji ƙarya, ku guji aiki da ƙarya, domin ita ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci. Fajirci shine yin aikin da Allah ya hana. In an ce wannan fajiri ne, ma'ana wanda baya kan hanyar Allah. Shi ko fajirci yana kai mutum zuwa ga wuta. Mutum zai dinga yin ƙarya a maganarsa, yana kwatanta ƙarya a maganarsa, har Allah ya ce mala'iku ku sahi a cikin list ɗin maƙaryata. Wanda kuma ya zamo cikin maƙaryata, to yana zama cikin ‘yan wuta ne, Allah ya tsare mu. Don haka, cikin ɗabi'un da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya koyar da mu, a mu guje su shine mu bar ƙarya, kamar yadda cikin abin da ya ba mu umarni mu zama masu gaskiya. Ko ta kai ta kawo, in kai zama kai mai gaskiya ne, ƙarshe Allah zai fitar da kai. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, Ayatul munafiki salasa, alama wadda za a gane cewar mutum munafiki ne. Munafiki shine wanda yake yin abu a bayyane amma a zuciyar shi saɓanin yanda yake wato bakin shi. Yana cewa in salla wa sama wa za'ama annahu muslimun. Ko da yana sallah, ko da yana azumi, ko da yana ɗaukar kansa shi ɗin nan musulmi ne, duk da haka dai munafiki ne in yana da waɗannan ɗabi'u guda uku a shi kaɗai. Na ɗaya, idza hadasa kazaba, in zai yi magana ya zama ƙarya zai yi. Wannan fa wanda ya zama masa ɗabi'a, ba wanda ya zamo a hali na ɗan adam na yau da gobe ba. A wani ya zama masa ɗabi'a, ka faɗi magana, ina ka ji, wane ne ya ji, to ka batta a nan. Wa iza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari sai ya saba. Alƙawari in yayi ma, musamman waɗansu masu sana'ar hannu, masu sana'ar hannu, kama daga teloli, kafintoci, har da su magina, ga su nan dai da yawa masu sana'ar hannu, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, in yi alƙawari ya saba, ba daidai ba ne ba. In har ya zama ɗabi'ar mutum haka, to yana da alama ta munafurci. In ko ya haɗa da ƙarya da cin amana, to ya zama tataccen munafiki. Na ukun shine wa iza utmina khana, in an ba shi amana sai ya yi ha'inci. Amanan nan ta aure ce aka bashi, aure amana ce. Ko ku amanan nan an ga kai ga ka kai matashi ne, yana da kyau a ce kana da ‘yar sana'a, aka ɗauki kenafe aka baka, aka yi ƙa'ida, sai ka je kana cutar shi wanda ya baka ɗin, in ma baka kawo kuɗi, wa in ma ka yi aiki da abun fiye da yadda zai iya yi har ya mutu ɗan cikin ɗan lokaci kaɗan, wa in ma dai ka je ka haɗa baki da wasu a je a cuci mai wannan ɗin, duka cin amana ne. Wani zai jawo wani ya sa shi a shago su zauna tare, amma sai ya dinga zara, sai ya dinga zara. Wata matar tana cajewa mijinta aljihu, wani mutum yana ɗauke ajiyar da matarsa ta ɓoye. Ku sani cewar in gaya muku, idan fa miji ya saci kayan mata, a inda ta ajiye, inda yake hirzi ne ba a yadda ya taɓa ba, ta ɓoye kayanta ya ɗauka, in an kai gaban alƙali na musulunci, in ya isa a yanke hannu ba za a yanke masa hannu. Haka ita ma an ta saci nata kayan, haka ɗa na nashi kayan, haka ɗa in ya saci na mahaifin shi, amma ba a yanke hannun uba in ya saci kayan ɗan shi. Saboda haka duk yadda aka yi amanan nan a tsare ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan illar amana, cewar a cikin al'ummarsa abin da zai fara ɓata shine amana, abin da zai rage shine sallah. Don haka mu zama masu gaskiya, mu zama masu cika alkawari, mu zama masu amana. Bayan haka ya jama'ar musulmi, akwai wasu abubuwa da suke faruwa a nan, ana gini, waɗansu na rusawa. Allah ya saka a Sheikh Ismail Idris da alkhairi, da shi da sauran malama waɗanda suka kafa wannan ƙungiya tun daga malamansa su Isha Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya ba da gudunmawa wajen kafa wannan ƙungiya, da sauran malamai waɗanda su suka kafa wannan ƙungiya, aka yi wa'azi, aka kashe bidi'o'i. To amma a yanzu ga waɗansu abubuwa suna faruwa. A wancan lokaci an kashe bid'o'in da ake yi a gidajen mutuwa, an kashe bid'o'in da ake a gidajen aure, An kashe bid'o'i da ake yi na sa sutura ga mace, sutura da bai rufe mata tsiraici ba. To yanzu ana ƙoƙarin a dawo da ire-iren waɗannan bid'o'i ɗin. Misali, ban san a nan Potiskum ba, idan aka yi mutuwa a yanzu, sai ga cewar gidan mutuwar mata sun zo sun cika gidan kafin ma a yi sallah a kai gawar. Me yake kawo su? Suna shiga sahu a yi sallar janaza tare da su? Eh? Ba sa shiga, to me ya kawo su? A lokacin ga maza sun cika guri, haka za su dinga ratsuwa suna, sai an gama kuma sai su tashi tafi. Da can ana zaman kukan mutuwa, to sai bayan mazan sun fita suke yi. In kaga da can, in kaga wadda ta zo, ‘yar mai mutuwa ce, ko kuma ‘yar uwarta ta jini, wanda da ya zama dole za su zo. Su zo su yi kukansu, sannan kuma wasu ma su zo su taya su wannan kukan. Aka yi wa'azi wannan kukan ya mutu. To yanzu an dawo da taro na mata a lokacin sallar janaza. Don haka mu maza mu ɗauki mataki, kada wanda ya bar matar shi ta tafi gidan mutuwa kafin a kai gawar. Kamata a ce inda safe aka yi, to sai kamar da yamma, lokacin duk abin da ya shafi wannan ya wuce, mazaje sun yi kaɗan, sai ta je ta jana'izar da za ta yi, ta'aziyar da za ta je, ta je ta yi. Amma irin wannan haɗuwa da ake yi babu alheri a ciki. Abu na biyu shine, idan an yi mutuwa a da, kamar yadda aka samu karantarwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine lokacin da aka je wani yaƙi, ba sai na ɗauko dogon abin ba, bayanin ba. Cikin waɗanda aka kashe, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su jagoranci yaƙi, akwai Ja'far bin Abi Talib, wato yayan Sayyidina Ali. Lokacin da, ai, yayan Sayyidina Ali ne. Lokacin da yayi wannan, Allah ya karɓi rayuwar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce sahabbai, "Isna'u li ahli Ja'far ta'aman, fa innahum qad asabahum ma ahammahum." Ku yi abinci don mutanen gidan Ja'far, saboda abin da zai dame su ya bakanta musu rai ya same su. Sai ya zamo har tashi mummuntar da wannan ya zama ma al'ada. Gidan da aka yi mutuwa, duk maƙota za su yi ta kawowa abinci. Muna almajirai, mun dinga zuwa wannan su fita, abincin ya fi ƙarfinsu, sai suna ta ba almajirai. To amma a yanzu sai abin ya canza. An yi mutuwar, sai matan ne za su zo su taru na wasu gurare ‘yan neman cin abinci. Gidan da aka yi rasuwan ne za a zo a yi ta dafa wa mutane abinci suna ci. A waje kuma waɗansu zo ‘yan zaman makoki, su ma a yi ta abinci ana fitar musu. Sau da yawa wani idan an mar mutuwa, yana jimamin mutuwar da aka yi, kuma yana da rurar ya zai ya ciyar da mutane wanda suka taru. Wannan ba daidai ba ne ba, ita ma wata bid'a ce daban. Mu koma kan sunnan nan, ba mu zo mu cinye abincin gidan da aka yi mutuwa ba, a'a, mu taimaka musu da abinci, wato shine abin da ya kamace mu. Abu na gaba shine, wato lalacewar tarbiyya da ɗabi'u na yaranmu matasa, mazan da matan. Abin ga su nan barkatai. Na farko dai, waɗanda suke masu ɗan hannu da shuni, ‘yan zamani, ‘yan boko su suka kawo. Ɗaukar hoton, waye sunansa? Ango da amarya suna rungume da juna, a zo a yaɗa. Wani mana, ai matar shi ce, matarka haka aka ce ku zo ku yi a fili? Ai jima'i kuke yi da ita, kai tsirara, ita tsirara, ko? Akwai wanda zai zarge ka akan wannan tunda ka yi a ɓoye? Amma sai ka ɗauko hoton matarka da nono tulu-tulu, shi kuma da wata shiga yana rungume da ita, ita tana rungume da shi, wai a yaɗa wa duniya. Kuma wannan abin haushin na gani a ‘yar Buhari da angonta, na gani a ‘yar Ganduje da angonta, na gani a ‘ya'yan gwamnonin nan da yawa da ‘ya'yan manyan mutanen nan da yawa an zo an yi, to yanzu ‘ya'yan sauran talakawa ma duk ana irin wannan. Me fa'idarsa? Kuma an yi ta wa'azi akan a dinga sa hijab, a dinga sa abaya A rufe jiki, wa'azi ya shiga, al'ummar musulmi sun ɗauka, amma yanzu sai ya zamo wannan dokar an ɗauke ta lokacin zuwa makaranta da wasu lokuta da wanda yake na addini, amma lokacin biki yanzu kawai gyale ake yafawa, sai a ɗaura wani abu daban, a yi na irin ɗinkin na baba na balaga, rabin maman yarinya a waje. Ana zuwa ana ta yin abin da ake yi, ba a sa a baya, ba a abubuwa da yawa dai ga su na marasa kyawu waɗanda suke miyagun ɗabi'un da sun saɓa wa al'adarmu, sun saɓa wa addininmu. To sannan ga zuwa event center, sai kowane gari da wani gida da aka gina inda za a yi mahaɗa, a zo balagaggun samari da balagaggun ‘yan mata inda babu iyayensu, a zo a haɗu ana ta yin abin da ake yi a nan. Kuma wani gudun ma har sai an zo da iyayen, kai wasu ma har da kakannin marasa tarbiyya. Kun san mai waƙar yana cewa babban da bai da tarbiyya kullum bai gudun abin kunya. Wani za ka ga da uwar da uban da amaryar da angon duk za su zo su taka rawa, ana musu kari, ana musu ihu. Yanzu inda kunya da tarbiyya a yi wannan? Da a ce ko da ubanta a gefe yake a zaune, uwarta a gefe take a waje, a zaune, zai yi a ce in akwai kunya ta fito fili ta yi rawa da mijinta. To wannan wajibi ne mu yaƙe shi ta hanyar wa'azi, wajibi ne mu yaƙe shi ta hanyar tilastawa wanda duk muka san namu ne namiji ko tamu ce mace, to mu ɗauki mataki mu ga cewar an koma kan hanya. Mu musulmi ne, muna da addini, muna da ɗabi'a, to kar mu yadda mu bi ɗabi'ar da ba tamu ba, kar mu yadda mu bi tarbiyyar da ba tamu ba, mu mu tsaya akan mu musulmi ne, waɗanda abin da muke bi shine dokokin musulunci. Ana yin wannan a biki, ana idan an zo sallah, ran sallah za a ga gungu-gungu ‘yan mata sun zo babu a baya a kansu sai gyale. To kuma ga wata shegantaka ma an ɗauko, kai idan ka ɗauki mataki, ‘yarka sai ta fito da abaya mai kyau, to da ‘yar jakarta, daga ta je can wani guri sai ta cire abaya, sai ta linke ta sa a wannan jakar, ta ɗauko gyale ta ɗora a kayi. To wannan ma mu ɗauki mataki ga ‘ya'yanmu, mu ga mun hana, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Wanda kake da iko ka tilasta ka hana, idan kuma bai da iko ya tilasta, to ya hana da baki, kamar yadda muke faɗa ɗin nan. Idan kuma ba shi da iko hana da bakin ma, ko kuma ya san ya faɗa ma ya ɓata bakinsa ne, to shi ya ƙyamaci abin a zuci, kar ana yi yana ta dariya, yana musu tafi, yana ganin a'a. Ka nuna ɓacin ranka kawai, tunda ba za ka iya hanawa dai, amma kai ka nuna ɓacin ranka. Wannan in kana da imani mai rauni sai ka tsaya a haka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, kuma ya albarkanci zuri'armu, ya tsare mana tarbiyyarsu yadda gyaran nan ya taso tun daga malumanmu na farko, Allah ya sa ya ɗore. Matasanmu, mu ji tsoron Allah, ku sani cewar ba a yin tsohon banza sai an samu yaron banza. Duk wanda ka ji an ce wani ai tsohon banza ne, to dama can yaron banza ne. Ba a taɓa yin yaron kirki ba kuma ya zama tsohon banza. Don haka yi ƙoƙari, kowa ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya zama tsohon kirki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkanci rayuwar baki ɗaya. Kuma wannan wa'azi yadda Allah ya shirya shi haka ɗin nan, mun karɓa, Allah ya sa masa albarka. Ba haka muka shirya ba, amma kuma ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kasiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Shugaban malamai na ƙaramar hukumar Potiskum, ya ƙaramar hukumar Bade. Yawwa, yadda ka zo kai maraba da baƙin nan, to gashi baƙi za su tafi. Muna roƙonka.
Ka ba wani yaro minti 1 ya mana kira kafin a rufe.
To, wani yaro ne?
Sunansa ba. Mai bulun kaya? Oh, a shi zai rufe da addu'a. Muna roƙon shugaban malamai na ƙaramar hukumar Potiskum ya zo ya yi bankwana da baƙin da suka zo inda yake shugabanci, da fatan alkhairi da addu'ar alkhairi, Allah ya mayar da kowa gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kawo mana waɗannan baƙi lafiya, kuma aka gabatar da mitin da wa'azi lafiya. Muna roƙon Allah ya tasirantar da waɗannan wa'azuzzuka da malamai suka gabatar. Muna roƙon Allah kuma ya saka musu da alheri, ya sanya a mizaninsu na lada. Jagoran tafiya da duk waɗanda suka rufa masa baya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki yanda suka zo lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya mai da su gidajensu lafiya. Sauran al'umma na daga garuruwa da kuma mu da muke cikin gari, muna roƙon Allah mai da kowa gida lafiya. Muna kuma matuƙar godiya. Alhamdulillah, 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 Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma dai Allah ya saka muku da alkhairin da mafificin abin da ya fi abin da kuka yi wa baƙin nan, har mu ma 'yan garin, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara haɗa zukatanmu cikin fahimtar addinin Musulunci. Yanzu mai rufe mana wannan taro na wa'azi da addu'a shine Malam Alaramma Malam Nawasi Musa Potiskum.
Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mana taimako, ka ƙara mana albarka. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka dukkanin musulmai da suka rasu tun daga ɗazu da jiya da shekaran jiya da satikan baya da tun da shekaru, Allah ka gafarta musu. Mu da muke zaman jiran tamu a duk lokacin da za ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, dukkanin marasa lafiya wanda suke asibiti a kwance, Allah ka ba su lafiya. Dukkan marasa lafiya da suke gidaje a kwance, Allah ka ba su lafiya. Dukkan marasa lafiya da suke yawo da shi a jikinsu, in ka gansu za ka yi tsammanin masu lafiya ne, amma kowa shi ya san me yake ji. Duka Allah ka ba mu lafiya. Ya Allah, ka ƙara wannan ƙungiya albarka. Allah ka ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya. Waɗanda ba su fahimci wannan ƙungiya ba, Allah ka fahimtar da su ya Allah. Ya Allah, ka sanya mana ikilasi a cikin zukatanmu. Ya Allah, yanda muke haɗuwa a irin waɗannan tarurruka na addini, ya Allah ka mana baiwa waye gari mu ganmu a cikin aljanna firdausa da rahamarka ya Allah. Allahumma laka aslamna bika amanna wa alayka tawakkalna wa ilayka alabna wa bika kasamna wa ilayka hakamna faghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna anta ala bihi minna anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir la ilaha illa anta wala hawla wala quwwata illa billah برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.